To duk ɗan dogo wanda ya faɗa cewar lokacin da Allah ya raba haƙuri baya nan, to ba ɗan doguwa bane, ba namu bane, a'udhu billahi. Ba namu bane, a'udhu billahi. Waye yake yin abu?
Allah ne.
Duk abin da ya faruwa yake yi?
Allah ne.
Ko me ya faruwa yake yi?
Allah ne.
Duk wanda ya ce abin da ya faru ba Allah bane, ba ɗan doguwa bane, can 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 can. Injiniya, ai da ma can kar ma kan zai koyi kyalewa ake saboda haukar kowa ya santa.
Gado ce.
Kuma ina so in ba da labari a nan, ina buɗe yi na ce ba kuma lokacin da ibtila'in nan ya faru a Bahawa da Tagwaye da Doguwa da Unguwar na Tsohuwa da Ka Tsalle da Ƴan Taba da dukkan garuruwan da abubuwan da suka faru, ni da injiniya da ciyaman mun shigo mun zaka kuma mun je mun gaya wa NEMA a SEMA, su zo suna guraren nan. Kuma mun je mun gaya wa SEMA, NEMA, mun yi rubutu, dogon rubutu, kuma an ba da approval. Akwai kaya na Bahawa da aka bayar da federal government a kawo, suna ina? Suna ina? Bayan su akwai kaya na Tagwaye, akwai kaya na Doguwa. An daina bari sai an zo zaɓe a fito da kayan hakkin jama'a a riƙa raba, a fito da kayan al'umma a raba musu. Shi ya sa Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, Abban Kanawa, ya ji tausayi ya ce ku da namu ne daga baya, amma a zo a fara raba wannan. Wataƙila yanzu za mu zunguro burgu daga rami, za mu zunguro. Dole dole a raba mutane kayan. Kuma wallahi mun ba da sati ɗaya zuwa wata ɗaya, ko dai a raba ko mu tafi EFCC, ko dai a raba ko mu tafi EFCC, ko dai a raba ko mu tafi EFCC. Idan ba a raba ba, wallahi sai ku
Gaskiya ne.
Wallahi sai ku mun san abin da aka bayar, siminti buhu nawa ne, taki buhu nawa ne, shinkafa buhu, wallahi duk mun sani, muna da rekodin. Idan ba ka baya ɗaya ba, ina raba ko ne ba haƙuri, sai an biya mutane kayan su.
Hakkin al'umma ne.
Wannan rabon shine kashi na farko da aka fara yin abin koduwa. Za a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. Allah ya duk wanda wani tuna ya same shi, insha Allah. Mutanen Tagwaye muna tausayawa, mutanen Doguwa muna tausayawa. Duk wanda bai ga sunansa ba ba, ya ƙara jinkiri, ya ƙara haƙuri. Ko yau ba bayan an gama wannan, za a je a cigaba da bada account wanda za a sa musu kuɗi a cikin account su, insha Allah. Kowa ya haƙuri, ko kowa da ban sai na zuwa da izinin Allah. Wannan gwamnati, gwamnati ce da Malam Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso sai gaba.
Gaskiya ne.
Gwamnati ce da kowa ya da cewa tsakanta ce, ko abin da take shi za ta saboda kowa ya saurara. Abba ba azali ba ne, Abba baya ɓoye dala, Abba ba ɓarawon dala ba ne.
Gaskiya ne.
Ai kusan ɓarayin dala ko ba sa dala a jihu. Akwai wata waƙa da ake masu gwamnati, masu gwamnati, masu gwamnati, masu gwamnati.
Ba masu gwamnati.
Mu ne da gwamnati, mu ne da gwamnati. Akwai labari da yake zagawa, 'yan jam'iyyar sa da tambaya, ina za a koma, ina za a koma, ina za a koma? To yau zan ba ku amsa ina za a koma. Kowa ya gyara kunnensa, zai ji ina za a koma yau. Akwai wani mawaƙi ana ce da shi Aminu Dumburin, sai wata waƙa sai ce mu makafi ne,
ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. Ko wuya ko daɗi ka gan mu ta hula ne akan mu, komai rinsi.
Shi kenan, nan za a koma.
Nan za a koma.
Duk abin da ya ce shi za mu.
Gaskiya ne.
Kuma sai wani ya dawo ya sake masa wannan. Kabar mu kabar.
Madugu, kabar mu kabar ka. Madugu, kabar mu kabar ka. Madugu, kabar ka kabar mu. Madugu.
So duk wanda yake neman.
Amsa ga su guda biyu. Amma dai na ji wani ne cewa wai ya so a ce gurin su za mu shigo. To ina gaya mar, wallahi tallahi in aka shigo wurin bai da kuɗi.
Dan ake ne.
Wallahi la ilaha illa huwa.
Dan ake ne lama.
Ba shi da kuɗi.
Wallahi dan ake ne lama.
Ba shi da kuɗi, wallahi ba shi da kuɗi. An fita pum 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 pum.
Ya tafi da zai je.
Kuma na ji wani abu da ya faru na takaici, cewar wani ya yi magana, an je an masa magana, yana yawo da 'yan sanda, za a kama wani. Mu ma a kama mu ga halin namu. Ba wani wanda ya yi sai taɓa jagoran mu ƙyale shi, wallahi. Ko shi waye, ko waye, ko waye, ko waye. A ƙarshe ina so ya mai da dama na godewa ɗan halak, ɗan zaka Kwankwasiya, ɗan amana, ɗan amana, ɗan amana, kwamishina na agajin gaggawa ko kuma tausayawa al'umma na jihar Kano, Alhaji Adamu Kibiya. Yanzu shi ne kwamishina na transport. Shi ba kwamishina ne bane, ba kamar ni bane ɗaya, a'a, shi biyu ne.
Igiya biyu ne.
Manyan ma'aikatu ne guda biyu a kansa. Za a gan shi kamar ƙaramin yaro, amma yaro ne a zuciya, yaro ne a aiki, yaro ne a tunani, a babba ne a tunani, babba ne a aiki, babba ne a tunani. Ya san abin da yake ƙwarai da gaske. Ya ɗaya cikin mutane masu mutunci ƙwarai ƙwarai da gaske a wani fuskar, kuma na san abin da ya yi domin wannan abu ya tabbata.
Mun ga alama wallahi.
Nan gari ɗin da Bunkure.
Allah saka da alheri.
Da Rano da Kibiya, amma ba zan faɗa zaɓen ba sun gwamna.
Alamu ce. Lokaci dai.
Bayan haka akwai Kubaraci. Ita tunda gwamnatin dama ci gaba ce, to ita Kubaraci a kusa da Kwankwaso take, wani ƙaton gari ne. Yanzu mai girma jagora ba a gwamna yana gina wata gada. Wannan gadar ita kaɗai, duk aikin da Ganduje na rantse da Allah na shekara 8 ɗin nan, ba aikin da wannan gari kaɗai. Wallahi babu aikin da wannan gari kaɗai. Ana yin ta ne saboda muhimmancin ta ko saboda irin jajircewar da suke harkar da Kwankwasiya. Allah ya saka.